Ina so na yi magana. Ina da nanatawa taɓarɓarewa wato tarbiyya. Wallahi sai mun dawo mun haɗa kai mun ceci al'umma, musamman matasa da suke wannan jiha. A yau halin da muke ciki, Kano muna da mutane masu albarka fiye da miliyan 24. Kuma kamar yadda na ce, matasa su ne kaso 65. Amma matasa a yanzu harkar shaye-shayen ƙwayoyi, harka zinace-zinace, harka ta armed robbery. Yanzu armed robbery ma ko da yake ba zan faɗa ba, amma har sun sake fito da wasu hanyoyi, wai sun ƙware. Harka ta ƙwacen waya. Amma alhamdulillah, ƙwacen waya a jihar Kano muna alfahari da sanar da cewa tun zuwan kusan ya ragu da kaso 95 a wannan jiha tamu. Waɗannan abubuwa wanda matasa ke yi, kusan duk arewa babu inda ake yi irin wannan. Saboda haka, yaya za ku ba da gudunmawa mu ceto al'umma, mu ceto matasa su daina wannan shaye-shaye? Kuma a ɓangaren dole ne mu nema musu aikin yi gwargwadon yadda za mu sama musu sana'o'i, mu biya musu kuɗaɗen makaranta su je su yi karatu, mu tabbatar da harkar lafiya gwargwadon iko mun inganta ta. Ko kuma aikin ku da muke so shine a ci gaba da faɗakar da su da yin wa'azi da tsoratar da su akan illoli na yin waɗannan abubuwa marasa kyau. Na tabbata in ku da kuke iyayen za ku hau mumbari ku ta yin waɗannan abubuwa, in Allah ya yarda kuma albarkar manzo sallallahu alaihi wasallam, sai mun samu wato canji akan tarbiyya da harkoki da matasan